Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Maganar siyasa a Najeriya kusan abu ne wadda muke tattauna shi kullum, abin da ya shafi zamantakewa, ba ni in baka gishiri, ba ni gishirin baka manda, in ba manta ba, irin dai karin Hausa da ake faɗa. To wannan ɗin ma bai bambanta ba, saboda kusan kafin a yi zaɓen fidda gwani na ita jam'iyyar APC, kasa akwai cece kuce wanda har aka ga wasu 'yan shiyan arewa sun sake bubbuga fostocinsu, su ma za su saya takarkaru, kamar shi shugaban majalisa na dattawa wanda ake nufi da Ahmad Lawan. Kuma an ga hotunan wasu wadda suke 'yan arewa da suka bubbuga posto, su ma suna son su tsaya takara, wanda in baka manta ba hakan ta kai ruwa rana, wanda har shi dan takaran yanzu na ita jam'iyyar APC, akwai wasu bayanai da ya je yi a garin Ogun, ya ce shi ya taimaka wa shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya taimaka ma kusan so uku yana fita yana rasa kujeran, ya kai ga har ya kuka. Da ƙarshe dai shi ya taimaka mishi shi kadai, wadda ya zama har ya samu tiketin ita wannan jam'iyya tasu ta APC. Kuma daga bisani ya yi nasara, yau yana shugaban kasa. Don haka shi ma yana bukatan a bashi lokacinsa ne, wanda tun daga lokaci ake ce lokacin shi ne da Yarbanci.
Emi Lokan.
Emi Lokan. Kaga a irin dambarwa da ta soma kenan, wanda wannan kusan zan ce ƙarshe ne. In muka sake koma baya, za mu ga yadda ita jam'iyyar ta APC, wanda daga fidda shugaban jam'iyyar ta farko, aka mai da kujeran ta dawo arewa ta tsakiya na, wadda tsohon gwamnan Nasarawa State, tsofaffin gwamnonin Nasarawa State guda biyu sun saya takara, wanda kusan zan ce ɗaya ya fi ƙarfi, wanda ake kira da Almakura. Ya ɗan fi Abdullahi Adamu ƙarfi kan yadda ake ganin umma nasara ne da cuɗeniya na tsakanin 'yan siyasa da saninta. Sai ya ƙarfi dai tafi ƙarfin shi, wanda har aka kawo daga
Yaya ƙarfi tafi ƙarfin shi?
Eh, to ka san an ce ƙarfi tafi ƙarfin shi akan abin da ya shafi maganar siyasa ce ta cikin gida, wanda aka danne shi dai da ƙarfi ya haƙura, aka ba wa Abdullahi Adamu, wanda shugaban kasa ne ma ya so makarya musu alwalansu gaba ɗaya, wanda da aka tara taro na gamayya gaba ɗaya wanda ake kira National Executive Council meeting nasu, shi Buhari ya ce shi Abdullahi Adamu yake so, don haka shi ne yake son 'yan jam'iyyan gaba ɗaya su mara mishi baya.
Shi Abdullahi Adamu.
To kaga inda aka samu kusan zan ce abin da ya shafi maganan fafutukan shi Almakura ya zama Tanko Almakura, tsohon gwamnan Nasarawa State, ya zama shugaban jam'iyyan, abin ta sha ruwa. To bayan haka shine kusan kowa ya bubbuga tiketin shi, kowa ya je saya ita wannan form, wanda kuma kaga a wannan karo ne aka taɓa samun form ɗin da za a siya na sayawa takara ya yi mummunan tsada, wanda zai siya takarar shugabancin kasa ya kai miliyan 100, wanda zai siya ɗan takarar gwamna na jiha ya kai miliyan 50, wanda yake na sanata miliyan 30. To kaga ire-iren yadda aka kusan mai da abin da ya shafi harkan siyasan ta zama kuɗi, wanda kuma kaga hangen da muka jima muna yi da kuma wasu masu shari kan abin da ya shafi al'amuran yau da kullun da siyasa karan kanta, suka ce wannan barazana ce wa romar demokaradiyya Wanda mu ma muka faɗa, inda romar demokaradiyya ce a Najeriya, to wannan kuɗi da aka mai da aka sa, wa'innan kuɗaɗe da aka sa na ita wannan fom fom da ake saya na wa'innan 'yan takarkaru, to kusan duk wanda ya yi nasara, in shine ya zama zakaran gwajin dafi a zaɓen fidda gwani, ya je ya ƙoƙari ya zama shine ya ci, to kusan kudadensa zai mayar.
a Najeriya.
Kaga kuma abin da ya shafi harkan gina kasa da kuma kishin kasa ta mutu daga wurin. To kuka da koke-koken da muka yi kenan. To bayan wancan an tsallake shi, sai aka zo nan fidda dan takar.
Maganar fidda gwani.
Wanda zaɓen fidda gwani, wanda kaga shi ya bambanta da na duk da dai na jam'iyyar adawa ta PDP su suka so mai, wanda ana ganin an yi dala, an ba da dala ne, kusan dala ne aka yi bayani.
Batun delegate, na'am.
Batun delegate, daga dala 20,000, wasu sun karɓa dala 15,000, wasu sun karɓa dala 9,000 da sauransu. To duka wannan abu sai ya koma harkan kuɗi, wanda kusan muna ganin barazana ce da abin da ya shafi harkan gina kasa, farko kishi, na biyu kuma a ce maka an samu abubuwan more rayuwa wa al'umma.
To in aka tsallake shi da ita jam'iyyar APC da ta zo kuma, yawanci a 'yan takarkarun ne kuma kamar suka yi mubaya'a ma shi ɗan takara wadda ya ci yanzu na shugabancin ƙasa. Kusan kaji irin yadda bayanan kuɗaɗe suka fito da a irin zarge-zargen da aka yi da kuma ganin zahiri abin da ya samu, wasu sun dawo da miliyan 30, wasu sun dawo da miliyan. To kaga kuɗaɗe ne da yawa, wanda abin da muke faɗa a kai muke kuka shine demokaradiyya ya kamata ba kuɗi a cikin ta, cancanta ce. Wanda tsarin da ya kamata a ce an fidda shi ba komai ba ne saboda a gina kasa. Amma wa'innan salo da aka ɗauke su guda biyu na isu wa'innan jam'iyyu da na adawa da ita mai ci, to kusan kaga zaka zuba jarinka ne ka samu riba, wanda kaga ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wanda mun gan shi kuma an zo daga baya haka, kusan duk tsare-tsare da aka ɗauka sai ya so mu haifar da bayan an fidda gwani na ita jam'iyyar adawa ta PDP da na jam'iyyar ita APC. To sai aka so mu samun matsala na cikin gida. Menene matsala na cikin gida? Kusan abin da ya shafi ta na jam'iyyar APC bai fito karara ba. Na jam'iyyar PDP ce ta adawa ya fito karara, wanda kamar yadda muka soma bayani ko da ka soma bayani na cewa abin da ya shafi harkan karba-karba na daga wannan shiya ta koma wata shiya, kusan wutan bai fito a ita jam'iyya mai ci ba, sai wutan ya kunno a jam'iyya na adawa.
Adawa, na'am.
Wanda kusan ba wai wasu ne suka fita daban suke magana akai ba, a'a, wayanda suke jam'iyyar ne suke maganan cewa ya kamata a ce shugaban jam'iyya ya bar inda yake koko ya bar wannan shiya ya koma shiyan kudu koko kudancin kasan gaba ɗaya, don yadda yake shiya uku ne kudancin kasan. Akwai kudu maso yamma, akwai kudu maso gabar, akwai kudu maso kudu. To kaga rashin adalcin da ba a yi ba shine yanda aka yi wa arewa dunkulen magi, amma ta ita shiya guda ɗaya ne, wanda kuma kaga a kowace shiya in ka ɗauko a arewacin Najeriya ta fi shiyar da take kudu girma. In ka ɗauko arewa maso tsakiya Wanda wasu ke kira Middle Belt, kaga ta fi kudu maso kudu, an haɗa ta ma koda da kudu maso a gabashi ne girma.
tsakiya, na'am.
Kaga akwai arewa maso gabar, ita ma wanda in an haɗa su gaba ɗaya, kudu maso yamma da kudu maso kudu, ta fi su girma. Haka kuma in ka ɗauko wanda tafi yawan girman ƙasa da jihohi, arewa maso yamma, in ka haɗa ta, ta fi shiyan kusan guda uku ma gaba ɗayansu.